Aminci Allah ya tabbata gare ku masu sauraro, kamar yadda muka saba kawo muku sharhi kan fitattu da ma tarihin rayuwarsu. Cikin wannan sako za ku ji Atiku Abubakar ya bayyana cewa ni na bawa Obasanjo kayan sawa da abinci bayan fitowa daga gidan yari. Idan wannan ne farkon ka ko farkon ke shiga wannan channel, da na subscribe sannan kuma da na kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zaran mun daura. Tsohon mataimakin shugaban kasa Atiku Abubakar ya ce shi ya tallafa wa tsohon shugaban kasa Olusegun Obasanjo da abinci, tufafi da sauran bukatu bayan fitowarsa daga gidan yari. Yana mai cewa lokacin ba shi da abin dogaro. Atiku ya bayyana hakan ne yayin martani ga kalaman Obasanjo cewa naɗinsa a matsayin mataimakin shugaban kasa shine babban kuskurensa. Ya kuma zargi Obasanjo da ci gaba da sukar sa saboda adawa da yunkurin wa'adin mulki na uku, yana mai cewa ya tsaya tsayin daka wajen kare kundin tsarin mulkin Najeriya da dimokuraɗiyya. Atiku ya ce bai yi nadamar taimako da ya yi wa Obasanjo ba, amma ya buƙaci a daina karkatar da tarihin siyasar ƙasar, yana mai cewa ya kamata a mayar da hankali kan magance matsalolin tattalin arziki da tsaro maimakon tayar da tsoffin rikice-rikicen siyasa. A wani hannu kuma ku je ƙungiyar Kiristocin Arewa NCA ta bayyana goyon bayanta ga taron limaman mabiyan Katolika na Najeriya bayan ganawarsu da shugaba Bola Ahmed Tinubu, tare da sukar mai ba shugaban kasa shawara kan harkokin yaɗa labarai Daniel Bwala. Shugaban ƙungiyar Fasto Joseph Hayab ya ce kalaman da limaman suka yi sun shafi matsalolin tsaro, tattalin arziki da rayuwar 'yan Najeriya baki ɗaya, ba wai Katolika kaɗai ba. Hayab ya zargi Bwala da ƙoƙarin hassada rarrabuwar kawuna tsakanin mabiya addinin Kirista, yana mai jaddada cewa NCA ta ƙunshi membobi daga ɗariku daban-daban da suka haɗa da Katolika, Anglican, Baptist, ECWA, Methodist da sauransu. Ya kuma ce ya kamata gwamnatin tarayya ta karɓi shawarar limamai cikin girmamawa maimakon mayar da martani da zai kara raba kan al'umma, yana mai gargaɗin cewa matsalolin ƙasar ke fuskantar za su shafi kowa idan ba a magance su cikin gaggawa ba. To ma sauraro, kar ku manta ku danna subscribe sannan kuma danna kararruwa domin samun shirye-shiryen mu da zarar mun ɗaura.